Masu sauraro, barkamu da haka. Musa Tijjani Ahmad ne ke farin cikin kasancewa da ku a zango na biyu a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na Deutsche Welle. Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka muku tanadi za ku ji cewa jam'iyyar NNPP da ke mulki a jihar Kano a tarayyar Najeriya ta gabatar da takardar koke ga ƙungiyar ECOWAS kan abin da ta kira makarkashiya daga ɓangaren shari'ar ƙasar. Ko me haka mai wato ko me masana ke cewa dangane da wannan batu?
Yana da hatsarin gaske ga demokradiyya yadda mutane sun fidda rai akan wato hukumar INEC, yanzu ya dangana ya kai har kotuna da wato alkalai. To kaga demokradiyyar Najeriya bayan gurguncewa tana nema ta makance kuma ta zama yanzu ba ta da kunnen maji.
Za a ji ƙarin bayani a daidai lokacin da aka fara gudanar da babban taron ɗumamar yanayi wato COP28 a Dubai. Masana sun yi gargaɗin cewa akwai wasu jihohin Najeriya da ke ƙara fuskantar barazana na kwararowar hamada. Amma kafin sannan ga Muttaka Ahiwa ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Ƙasashen Masar da Qatar na ci gaba da fafutukar ganin an ƙara wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza. Shugaban Ukraine ya kai ziyara wani yanki da ake gumurzu tsakanin dakarun ƙasarsa da na Rasha. Mayakan tarzoma sun halaka jami'an tsaro a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Ƙasashen Masar da Qatar na can suna shawarwari na neman yadda za a tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza da ma batun da ya shafi sakin ƙarin fursunoni. Ƙasashen waɗanda ke shiga tsakani a rikicin Isra'ila da ƙungiyar Hamas har ila yau na ƙoƙarin kan buƙatar ƙara shigar kayayyakin jinƙai a zirin na Gaza, kamar yadda kafar yaɗa labarai mallakin Masar ke ruwaitowa a yau Alhamis. Ƙoƙarin ƙasashen na Masar da Qatar dai ya biyo ƙarin wa'adin dakatar da wutar na yini guda da zai cika kwanaki 7 kenan a gobe Juma'a da aka cimma. Tsawaitawar da aka yi a yau zuwa gobe Juma'ar ta haɗa da sakin Isra'ilawa 10 daga hannun mayaƙan Hamas, yayin kuma da Isra'ila daga nata ɓangaren za ta saki Falasɗinawa fursunoni 30 da take tsare da su. Masar dai ta ce za ta ci gaba da tsayuwa musamman kan abin da ya shafi ci gaba da shigar da kayayyaki na jin kai zuwa yankunan kudu da ma arewacin zirin Gaza. Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine ya kai ziyara wasu sansanonin soji da ke fagagen daga a gabashin ƙasar, yankunan da musamman dakarun Rasha ke zafafa hare-hare a kansu a baya-bayan nan. Shugaban na Ukraine ya yaba tsayuwar sojojin ƙasarsa da ke kai hare-haren ramuwar gayya akan mayaƙan gwamnatin Rasha, waɗanda ke ƙoƙari na ƙwace iko da yankin Kupiansk ala kulli halin. Cikin kalamansa, shugaba Zelensky ya ce sojojin nasa na yin abin yabo a ƙoƙarinsu na tabbatar da yankin ya ci gaba da kasancewa a hannunsu domin tabbatar da zaman lafiyar mutanen Kupiansk da kuma na Kharkiv. Ziyarar Mr. Zelensky na zuwa ne kuwa lokacin da rundunar sojin Rasha ke cewa dakarunta sun kakkaɓe wasu miyagun hare-haren na manyan makaman artillery da ma na jiragen yaƙi da suka fito daga Ukraine. To labaran duniyar na zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Wani harin kwanton ɓauna da ake zargin na mayaƙa masu iƙirarin jihadi ne ya yi sanadiyar salwantar jami'an tsaro aƙalla su huɗu a jihar Borno da ke a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Mayaƙan na tarzoma da ke da alaƙa da ƙungiyar IS sun buɗe wuta ne akan ayarin sojoji haɗi da wasu 'yan sa kai waɗanda ke kan hanyar su ta komawa garin Monguno a ranar Talata, garin da ke da tazarar mil 87 da Maiduguri, babban birnin jihar. Hare-haren na mayaƙan da ke ikirarin jihadin dai sun kashe dubban mutane yayin da wasu miliyoyi suka rasa sukuni tun bayan ɓullar matsalar a shekara ta 2009. Matsalar tsaro gagarumar matsala ce da ke cikin tarin matsaloli da gwamnatin shugaba Bola Tinubu na Najeriya, wadda ta kama aiki cikin watan Mayun bana, ke fuskanta a ƙasar.
Wata kotu da ke birnin Sele a nan Jamus ta yanke wa wani ɗan ƙasar Gambia hukuncin ɗaurin rai da rai, saboda samun shi da laifin kasancewa cikin wani gungun 'yan ina da kisa, waɗanda suka yi ta kisan masu adawa da tsohon shugaban Gambia Yahya Jammeh. Kotun ta sami mutumin mai suna Baye Lobe da laifukan da suka hada da kisa da yunkurin kisa da ma kasancewa matukin motar da gungun da suka aikata mugun aikin ke amfani da ita a zamanin tsohuwar gwamnatin ta Gambia. Hakanan ma ɗan ƙasar ta Gambia da aka yankewa hukuncin an same shi da laifin kisan wani ɗan jarida da ke yi wa kamfanin dillancin labaran Faransa IF wato AFP aiki a Gambia. To shi dai Mr. Bai Lobe ya musanta laifukan da kotun ta kama shi da su. To ƙarshen labaran duniyar kenan da ganin sashen Hausa na DW, za mu koma gare ka Musa.
To madalla, wanda Mutaka Hiwa ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa gwamnatin mulkin soja a Gini ta kakaba wasu shirye-shiryen kafafen yada labarai takunkumai har ma da shafukan sada zumunta, ciki har da kafafen yada labaran da ke kawance da Deutsche Welle a Conakry. A jamhuriyar Nijar kuwa, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta kori wasu manyan hafsoshin soji da ke biyayya ga Muhammad Bazoum da lamarin ke ɗaukar hankali a halin yanzu. Akwai madauke da shirin duniya mai yayi da taɓa kalashi har ma da wasiƙunku masu sauraro. Amma kafin sannan bar mu fara daga tarayyar Najeriya. A yayin da ɓangarorin shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano ke zaman jiran hukuncin kotun koli, ɗaruruwan magoya bayan NNPP mai mulki cikin jihar sun koma kiraye-kiraye ga manyan ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa wajen neman ɗauki cikin takaddamar mai zafi. Daga Abuja, Ubale Musa na da ci gaban wannan rahoto.
NNPP dai na neman tsohon baki na Majalisar ta Ɗinkin Duniya da ma ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ko bayan tarayyar Turai da ma ƙasar Amurka cikin shari'ar jihar Kano mai santsi. Magoya bayan jam'iyyar dai sun ce mai da kai zuwa ga duniyar na zama hanya ɗaya tilo ta neman adalci a cikin tsarin da ke neman koma kana gani kana daɗa ruɗewa. Kowane lokaci cikin watan Disamban gobe ne dai ake sa ran kotun kolin yanke hukunci bisa shari'ar da ta ɗauki hankali cikin ƙasar kuma ke jawo muhara bisa rawar alƙalai. Hashim Suleiman dai na zama shugaban jam'iyyar NNPP a Kano, kuma ya ce sabon nasaro a ɓangaren 'yan jam'iyyar na kama da hankali gidan rina ga masu yanka na kaba.
A wani gurin tribunal ta ce harkar katin jam'iyya abin da ya shafi jam'iyya ne. A wani gurin appeal court ta faɗa. A wani gurin Supreme Court ma ta faɗa. Da za a ɗauko wannan magana kuma ce an yi hukunci a kansa. Ai kaga abun ya yi kama da son zuciya. Ina tabbatar maka wannan mutane da suke zazzagawa suke ta shaidawa hukumomi da ƙungiyoyi da mutane masu daraja a ƙasa, suke zazzaga suke gaya musu suna kiran hankalin shugabanni ne ake cewa hankalin mai yankan kaba ya dawo gare na. Wato a kan son zuciya da irin wani abubuwan da ake yi na kaci baka ci baka ci, za a iya waye gari a wani abu wanda Allah kyauta.
A ƙarƙashi na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya, duniya tana zama ɗan kallo cikin batun shugabanci ga ƙasar. To sai da kuma kai hukuncin zuwa ga 'yan uban na iya kaiwa ga damuwa cikin neman ƙwace hakkin ga tarayyar Najeriya ta ɗauki lokaci tana kare kai bisa hakki a matakai daban-daban na duniya. Barista Abdul Fagede na zama mashawarcin shari'ar jam'iyyar APC can a Kanan, kuma ya ce masu kayan daɗi na ƙara fitar da mai ta tsakar gari a cikin tsarin da ba shi da mafita face zalukan shari'a na ƙasar.
Akwai 'yan majalisar tarayya guda uku da duka muka ci a kotun ƙasa ta sauraron ƙararrakin zaɓe. Amma yanzu a kotun ɗaukaka ƙara duka ta an warware wannan hukuncin, an mayar wa jam'iyyar NNPP kujerun 'yan majalisar tarayya har guda uku. Ɓangaren na jam'iyyar APC ba su yi zanga-zanga ba irin wannan da ake yi yanzu.
Ko ban jihar Kano dai alaga misali, can ma a jihar Kogi dan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar ya ce ba shi da niyyar tafiya kotun bisa zargin komawa alƙalan wata sabuwar jam'iyyar da ke haɗaka da masu tsintsiya cikin harkokinta. Faruk Bibi Faruk dai na sharhi cikin batun na siyasa, kuma ya ce dawa daga riƙe shari'a na zan barazana mai girma ga siyasar tarayyar Najeriya a halin yanzu.
Wannan mataki da jam'iyyar NNPP da Dino Melaye suka ɗauka yana da hatsarin gaske ga demokradiyya, musamman yadda mutane na ƙasa sun fidda rai akan wato hukumar INEC, sun fidda rai akan hukumomin tsaro za su yi musu wato adalci a lokacin zaɓe, sun fidda rai akan su kansu jam'iyyun da ake fitar da 'yan takarar za su iya musu adalci a wurin fito musu da wanda suke so.
To wannan yanzu ya dangana ya kai har kotuna da wato alƙalai. To kaga demokradiyyar Najeriya bayan gurguncewa tana nema ta makance kuma ta zama yanzu ba ta da kunnen maji.
Summun bukumun umyun cikin batun na siyasa dai. Tuni hukumar kula da alƙalin tarayyar Najeriya dai ta ce tana shirin ta kaddamar da bincike cikin batun shari'a jihar Kano da nufin ɗauka na mataki a ƙoƙari na wankan tsarki a cikin gidan alƙalan. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To madalla. A daidai lokacin da aka buɗe babban taron ƙasa da ƙasa kan sauyin yanayi wato COP 28 a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, masana sun yi gargaɗin cewa akwai jihohin Najeriya 14 da ke ƙara fuskantar barazana da gusasowar hamada wadda ke neman lashe ƙarin wasu garuruwa da filayen noma. Sai dai masanan na fatan wannan taro zai samar da mafita ga matsalolin ɗumamar yanayi da ke haifar da kwararowar hamada musamman a ƙasashe masu tasowa. Wakilinmu da ke Maiduguri Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Kusan kullum hamada na ƙara kashe filayen noma da garuruwa musamman a jihohin Arewa maso gabashin Najeriya sanadiyar ayyukan bani Adama da ke lalata muhalli. Akwai garuruwa da yawa da yanzu haka hamada ta lamushe wanda ala tilas mutanen yankunan suka tashi domin komawa wasu wurare don ci gaba da rayuwa. Ismail Bima Mai Gombawa shine shugaban ƙungiyar da ke yaƙi da gurɓatar muhalli wanda ake kira Jewel Environmental Initiative. Ya mun bayani kan yankunan da suka fi fuskantar wannan barazana.
Jihohi huɗu da suka fi fuskantar wannan barazana su ne jihohin da suka kama da jihar Jigawa, Bauchi, Borno da Yobe. Jihohin nan kuma Yobe ta fi fuskanta don saboda yanzu haka yawan irin iska na kwararon hamada din wanda yake zuwa da ƙasa yashi ya fara binne gonakai, ya fara binne gidaje, yakan tilasta yanzu ƙauyuka suna ƙaura, musamman in ka je ƙaramar hukuma na Yusufari na jihar Yobe wanda suna fama da wannan abun.
Masana sun bayyana damuwa kan wannan yanayi da ake ciki, kuma gashi mutane sun kasa bin shawarwarin da ake bi na yadda za a alkinta muhalli wanda zai iya magance zaizayar ƙasa da gusasowar hamada. Malam Tijjani Usman Bello wani masani ne akan harkokin muhalli a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya.
To kwararowar hamada babu ko shakka abin tashin hankali ne da yake kawo damuwa a dukkanin muhallanmu. Akwai bukatan dukkan mutane kowane ɓangare ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya tallafa ma magance wannan kwararowar hamada din. Babu ko shakka akwai bukatan ƙasashen da suke wannan taro na muhalli a Dubai su karkato da hankalinsu wajen magance wannan mummunan yanayi na kwararowar hamada.
Hukumomi dai sun ce suna sane da wannan matsala kuma suna ɗaukar matakai da suka kamata domin magance ta. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya shine gwamnan jihar Gombe.
Hamada tana shigo mana da kimanin kilomita 2.5 a kowane shekara. Bacin haka yanayin da muke tafiya ko kai yanzu in ka wawaita a karkararku a yadda da take da bishiyoyi yanzu ba haka yake ba. To waɗannan shine damuwa in ka ɗora kashi-kashi dalilai sun fi huɗu ko biyar waɗanda ya sa dole a ba da muhimmanci ga yin wannan aiki na dashen bishiyoyi. Kuma jihar Gombe dai a yanzu burinmu shine mu shuka kowace shekara mu shuka miliyan 1 na itatuwa.
Yanzu haka dai hankulan al'ummomin Najeriya sun karkata kan abin da wannan taro na muhalli na ƙasa da ƙasa zai fito da shi wanda zai rage matsalolin muhalli da ake fama da su a wannan yanki. Alamin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla, rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Deutsche Welle. Musa Tijjani Ahmad ne ke cewa a dakace mu. A jamhuriyar Nijar, rundunar sojan ƙasar ta ɗauki matakin korar wasu manyan sojoji da suka haɗar da janar-janar guda biyu waɗanda suka gudu tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Sai dai a daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke ganin dacewar matakin, wasu na ganin akasin hakan, musamman ta la'akari da buƙatar da ake da ita ta tunkarar barazanar tsaro ta cikin gida a ƙasar ta Nijar ɗin. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban wannan rahoto.
A cikin wasu takardun doka ne guda huɗu da shugaban hafsan sojan ƙasar Nijar Brigadier Janar Musa Sallau Barmo ya sanya wa hannu. Rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta fan ta sanar da wannan mataki na korar manyan sojojin guda huɗu daga aiki, wato Janar Muhammadu Abutarka Janar Ibrahim Wali Karingama, Kanal Suleiman Haruna Gazobi da kuma Kanal Mamman Kadela Sedina, waɗanda su dukansu suka gudu bayan juyin mulkin da ya gabata. Rundunar ta fanta ce kuma matakin ya soma aiki ne tun daga ranar 2 ga watan Satumban da ya gabata. Kuma Dokta Bintu Jallo, tsohon jami'in soja kana mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce babu mamaki a cikin wannan mataki wanda dama dokokin aikin sojan Nijar suka tanade shi.
Waɗannan soje an kadi ba manya-manyan askarawa ne, kuma a ce yanzu wata 4 ba su bisa aikinsu, sun kai gudu daga ƙasa sun ka tai ƙasar waje ba da takardar futu ba, ba takardar nan sun ka tai yanzu. In ka yi gudu lokacin yaƙi, règlement militaire yake ya kamata na fari a hidda ka soje. Na biyu, in an same ka a kama ka, in an kama ka sai a gurfanar ka gaban kotun soje.
Sai dai kuma wasu ƙungiyoyin fafutuka na ƙasar Nijar sun bayyana cewa akwai buƙatar mahukuntan sojan ƙasar Nijar su sa ido kan waɗannan korarrun sojoji a duk inda suke. Malam Muhammadu Sumaila na ƙungiyar Debu Nijar na daga cikin masu irin wannan tunani.
Wannan hukunci da gwamnatin Nijar ta ɗauka ya yi daidai. Kamar yadda ka sani, waɗannan sojojin tun lokacin da aka shiga wannan juyin mulki wasu suna can tare da masu nema a kama Nijar hari. Abu guda ne muke ja hankalin gwamnati: tunda aka ɗauki wagga decision king, ya kamata gwamnatin Nijar ta sa hankali ta kula duk abun da yake wakana a wajen ɓangarorin iyakoki namu na ƙasar Nijar.
To amma Malam Intinikar Alasan, wani matashin ɗan siyasa kana ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, na ganin akwai buƙatar gyara a cikin wannan mataki da rundunar sojan Nijar ɗin ta ɗauka ta la'akari da halin yaƙi da ƙasar ke ciki.
Wanga mataki da aka ɗauka wallahi bai dace ba, saboda kowa ya san ƙasanmu yau tashin hankali wanda muke ciki, harkar bandi, harkar terrorist, ko ɗan ƙaramin soji ne kakkora yana iya zaman ma ƙasa illa, balle da general har guda biyu gaba ɗaya. Tun da kaga waɗanga soja abin da yasa suka gudu saboda sun ga ana ta kama makusantan shugaba Bazoum. Kenan su da suka ruga, ai ya kamata shi General Tchiani sai ya kire su ya ce, to general wane da wane, da ku da mutanenku, ina so ku taho mu yi ma ƙasan nan aiki, in dai da gaske ne ƙasan nan ne aka taho a yi ma aiki.
Ko a watan Mayun shekara ta 2022 dai gwamnatin wancan lokaci ta shugaba Muhammad Bazoum ta kori waɗansu janarori guda uku da kanal-kanal guda uku daga aiki, bayan da kotu ta same su da laifi na kitsa wani yunkurin juyin mulki da ya ci tura a jajibirin rantsar da sabon zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a Gini, haɗakar gamayyar kafafen sadarwa masu zaman kansu ciki har da abokan hulɗar DW ta ɗauki mataki na ƙin yin biyayya ga duk wani umarni na gwamnatin mulkin sojan ƙasar, wacce suke zargi da yi musu bita da kulli. Wannan takun saƙa ya biyo bayan matakin da gwamnatin ta ɗauka a baya-bayan nan na katse turakun wasu kafafen sadarwa da kuma toshe shafukan sada zumunta na intanet, lamarin da ake kallo a matsayin tauye 'yancin 'yan jarida da faɗin albarkacin wato baki. Muhammad Tijjani Hassan na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan ƙiƙiƙaƙa tsakanin hukumomin Gini da haɗakar kafafen sadarwa masu zaman kansu ta samo asali ne tun a ranar 24 ga wannan wata na Nuwamba, bayan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ƙarƙashin Kanal Mamadi Doumbouya ta ɗauki mataki na katse eriyar waɗansu gidajen rediyo da talabijin ko kuma ƙaƙaba takunkumi ga waɗansu shirye-shirye tare kuma da toshe shafukan sada zumunta na intanet. Wannan lamari dai ya haifar da damuwa ga kafafen sadarwa da masu kallo da sauraron su, tare kuma da dasa ayar tambaya kan makomar 'yancin 'yan jarida da kuma 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙasar da ke yammacin Afirka tun bayan hamɓarar da gwamnatin farar hula. Emmanuel Milimono, ɗan jarida a gidan rediyon Fim FM da ke birnin Conakry, ya nuna rashin jin daɗinsa kan wannan takunkumi da ya siffanta da bita da ƙulli don rufe bakin 'yan jarida.
L'impact, il est énorme aujourd'hui et on ressent cela
Ya ce idan kuka duba lamarin ta fuskar 'yancin 'yan jarida da kuma 'yancin faɗin albarkacin baki, san bai dace ba a ce an ƙaƙaba wa kafafen sadarwa takunkumi don kawai kada su sanar da al'umma abubuwan da ke faruwa a zahiri. Kuma tuni wannan mataki ya fusata masu sauraronmu, saboda a yanzu ba su da hanyar samun sahihan labarai kan abin da ke faruwa a cikin ƙasar nan.
à accéder à l'information.
Shi kuwa Alpha Diallo, shugaban ƙungiyar masu fafutuka a shafukan sada zumunta na intanet a Gine, Tuni ya yi da irin rawar da waɗannan kafafe da aka toshe da suka haɗar da Facebook da Instagram da kuma X ke takawa a cikin ƙasar da aƙalla rabin al'ummar ta ke dogaro da su wajen gudanar da kasuwanci da samun labarai da kuma sadar da zumunci da 'yan uwa da abokanansu. Alpha Diallo ya ci gaba yana mai cewa.
On a des jeunes startups dont l'activité dépend principalement.
Ya ce waɗannan kafafe na taka rawa wajen tafiyar tattalin arzikin ƙasa, kuma da akwai matasa da dama da suka dogara da su wajen gudanar da kasuwanci domin samun halaliya. Sai dai amma kash, yau gashi an wayi gari an toshe masu wannan hanya, sannan kuma babu wasu hanyoyi da ka iya zama madadinta.
Empêche d'avoir accès à ces plateformes-là.
Tuni dai haɗakar 'yan jarida masu zaman kansu ta Gine ta ɗaura zane domin ƙalubalantar wannan mataki da ta kira da yunƙurin rufe bakin 'yan jarida. Kuma a cewar Abukar Kamara, shugaban haɗakar ta Urlegi, babu gudu babu ja da baya kan wannan kafar wando guda da suka saka da gwamnatin ta Kanal Mamadi Doumbouya.
Rien ne semble arrêter cette volonté de l'autorité de régulation des postes.
Ya ce mun lura da cewa hukumar da ke sa ido kan harkokin sadarwa ta ƙasa ta dage akan cewa sai ta rufe bakin 'yan jarida. Don haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙwato 'yancinmu da kundin tsarin mulki ya shata. Mun ɗaura wando da kyau domin ƙalubalantar wannan mataki. Sannan kuma shirye-shiryen da aka saka wa takunkumi za mu sadaukar da yini guda muna watsa su ba tare da katsewa ba a faɗin ƙasa baki ɗaya.
À travers des synchronisations sur l'ensemble du territoire avec les radios.
A ɗaya gefe kuma, masana harkokin shari'a a Gine su ma sun siffanta wannan mataki da wani sabon salo na mulkin kama karya da gwamnatin mulkin soja ke yunkurin ɗora ƙasar a kai, suna masu kira da a gaggauta duba lamarin.
To madalla, kai da ɗan mutan Damagaram Muhammad Tijjani Hassan. Kazalika ƙarshen rahotannin namu na yau kenan. Nan gaba kaɗan za ku je mu da shirin Taɓa Ka Lashe da sauran shirye-shiryen da za mu gabatar muku, a dakace mu. Masu sauraro, barkamu da haka. Musa Tijjani Ahmad ne ke farin cikin kasancewa da ku a zango na biyu a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na Deutsche Welle. Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka muku tanadi za ku ji cewa jam'iyyar NNPP da ke mulki a jihar Kano a tarayyar Najeriya ta gabatar da takardar koke ga ƙungiyar ECOWAS kan abin da ta kira makarkashiya daga ɓangaren shari'ar ƙasar. Ko me haka mai wato ko me masana ke cewa dangane da wannan batu?
Yana da hatsarin gaske ga demokradiyya yadda mutane sun fidda rai akan wato hukumar INEC, yanzu ya dangana ya kai har kotuna da wato alkalai. To kaga demokradiyyar Najeriya bayan gurguncewa tana nema ta makance kuma ta zama yanzu ba ta da kunnen maji.
Za a ji ƙarin bayani a daidai lokacin da aka fara gudanar da babban taron ɗumamar yanayi wato COP28 a Dubai. Masana sun yi gargaɗin cewa akwai wasu jihohin Najeriya da ke ƙara fuskantar barazana na kwararuwar hamada. Amma kafin sannan ga Muttaka Ahiwa ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Ƙasashen Masar da Qatar na ci gaba da fafutukar ganin an ƙara wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza. Shugaban Ukraine ya kai ziyara wani yanki da ake gumurzu tsakanin dakarun ƙasarsa da na Rasha. Mayakan tarzoma sun halaka jami'an tsaro a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Ƙasashen Masar da Qatar na can suna shawarwari na neman yadda za a tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza da ma batun da ya shafi sakin ƙarin fursunoni. Ƙasashen waɗanda ke shiga tsakani a rikicin Isra'ila da ƙungiyar Hamas har ila yau na ƙoƙarin kan buƙatar ƙara shigar kayayyakin jinƙai a zirin na Gaza, kamar yadda kafar yaɗa labarai mallakin Masar ke ruwaitowa a yau Alhamis. Ƙoƙarin ƙasashen na Masar da Qatar dai ya biyo ƙarin wa'adin dakatar da wutar na yini guda da zai cika kwanaki 7 kenan a gobe Juma'a da aka cimma. Tsawaitawar da aka yi a yau zuwa gobe Juma'ar ta hada da sakin Isra'ilawa 10 daga hannun mayaƙan Hamas, yayin kuma da Isra'ila daga nata ɓangaren za ta saki Falasɗinawa fursunoni 30 da take tsare da su. Masar dai ta ce za ta ci gaba da tsayuwa musamman kan abin da ya shafi ci gaba da shigar da kayayyaki na jinƙai zuwa yankunan kudu da ma arewacin zirin Gaza.
Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine ya kai ziyara wasu sansanonin soji da ke fagagen daga a gabashin ƙasar, yankunan da musamman dakarun Rasha ke zafafa hare-hare a kansu a baya-bayan nan. Shugaban na Ukraine ya yaba tsayuwar sojojin ƙasarsa da ke kai hare-haren ramuwar gayya akan mayaƙan gwamnatin Rasha, waɗanda ke ƙoƙari na ƙwace iko da yankin Kupiansk ala kulli halin. Cikin kalamansa, shugaba Zelensky ya ce sojojin nasa na yin abin yabo a ƙoƙarinsu na tabbatar da yankin ya ci gaba da kasancewa a hannunsu domin tabbatar da zaman lafiyar mutanen Kupiansk da kuma na Kharkiv. Ziyarar Mr. Zelensky na zuwa ne kuwa lokacin da rundunar sojin Rasha ke cewa dakarunta sun kakkaɓe wasu miyagun hare-haren na manyan makaman atilare da ma na jiragen yaƙi da suka fito daga Ukraine. To labaran duniyar na zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Wani harin kwanton ɓauna da ake zargin na mayaƙan masu wato mayaka masu ikirarin jihadi ne ya yi sanadiyar salwantar jami'an tsaro aƙalla su huɗu a jihar Borno da ke a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Mayaƙan na tarzoma da ke da alaƙa da ƙungiyar IS sun buɗe wuta ne akan ayarin sojoji haɗi da wasu 'yan sa kai waɗanda ke kan hanyar su ta komawa garin Monguno a ranar Talata, garin da ke da tazarar mil 87 da Maiduguri, babban birnin jihar. Hare-haren na mayaƙan da ke ikirarin jihadin dai sun kashe dubban mutane yayin da wasu miliyoyi suka rasa sukuni tun bayan ɓullar matsalar a shekara ta 2009. Matsalar tsaro gagarumar matsala ce da ke cikin tarin matsaloli da gwamnatin shugaba Bola Tinubu na Najeriya, wadda ta kama aiki cikin watan Mayun bana, ke fuskanta a ƙasar. Wata kotu da ke birnin Sele a nan Jamus ta yanke wa wani ɗan ƙasar Gambia hukuncin ɗaurin rai da rai saboda samun shi da laifin kasancewa cikin wani gungun 'yan ina da kisa waɗanda suka yi ta kisan masu adawa da tsohon shugaban Gambia Yahya Jammeh. Kotun ta sami mutumin mai suna Bai Lobe da laifukan da suka hada da kisa da yunkurin kisa da ma kasancewa matukin motar da gungun da suka aikata mugun aikin ke amfani da ita a zamanin tsohuwar gwamnatin ta Gambia. Hakanan ma ɗan ƙasar ta Gambia da aka yankewa hukuncin an same shi da laifin kisan wani ɗan jarida da ke yi wa kamfanin dillancin labaran Faransa IF wato AFP aiki a Gambia. To shi dai Mr. Bai Lobe ya musanta laifukan da kotun ta kama shi da su. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW, za mu koma gare ka Musa.
To madalla, wanda Mutaka Hiwa ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotannin na yau za ku ji cewa gwamnatin mulkin soja a Gini ta kakaba wasu shirye-shiryen kafafen yada labarai takunkumai har ma da shafukan sada zumunta, ciki har da kafafen yada labaran da ke kawance da Deutsche Welle a Conakry. A jamhuriyar Nijar kuwa, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta kori wasu manyan hafsoshin soji da ke biyayya ga Muhammad Bazoum da lamarin ke ɗaukar hankali a halin yanzu. Akwai madauke da shirin Duniya Mai Yayi da taɓa kalashi har ma da wasikunku masu sauraro. Amma kafin sannan bar mu fara daga tarayyar Najeriya. A yayin da ɓangarorin shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano ke zaman jiran hukuncin kotun koli, ɗaruruwan magoya bayan NNPP mai mulki cikin jihar sun koma kiraye-kiraye ga manyan ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa wajen neman ɗauki cikin takaddamar mai zafi. Daga Abuja, Ubale Musa na da ci gaban wannan rahoto.
NNPP dai na neman tsohon baki na Majalisar ta Ɗinkin Duniya da ma ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ko bayan tarayyar Turai da ma ƙasar Amurka cikin shari'a jihar Kano mai santsi. Magoya bayan jam'iyyar dai sun ce mai da kai zuwa ga duniyar na zama hanya ɗaya tilo ta neman adalci a cikin tsarin da ke neman koma kana gani kana daɗa ruɗewa. Kowane lokaci cikin watan Disamban gobe ne dai ake sa ran kotun kolin yanke hukunci bisa shari'ar da ta ɗauki hankali cikin ƙasar kuma ke jawo muhara bisa rawar alƙalai. Hashim Suleiman dai na zama shugaban jam'iyyar NNPP a Kano, kuma ya ce sabon salo a ɓangaren 'yan jam'iyyar na kama da hankali gidan rana ga masu yanka na kaba.
A wani gurin tribunal ta ce harkar katin jam'iyya abin da ya shafi jam'iyya ne. A wani gurin appeal court ta faɗa.
A wani gurin Supreme Court ma ta faɗa. To za a ɗauko wannan magana kuma ce an yi hukunci a kansa? Ai kaga abun yayi kama da son zuciya. Ina tabbatar maka wannan mutane da suke zazzagawa suke ta shaidawa hukumomi da ƙungiyoyi da mutane masu daraja a ƙasa, suke zazzaga suke gaya musu, suna kiran hankalin shugabanni ne ake cewa hankalin mu yankan kaba ya dawo gare na. Wato a kan son zuciya da irin wani abubuwan da ake yi na kaci baka ci baka ci, za a iya waye gari a wani abu wanda Allah ya kyauta.
A ƙarƙashi na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya, duniya tana zama ɗan kallo cikin batun shugabanci ga ƙasar. To sai da kuma kai hukuncin zuwa ga 'yan uban na iya kaiwa ga damuwa cikin neman ƙwace hakkin ga tarayyar Najeriya ta ɗauki lokaci tana kare kai bisa hakki a matakai daban-daban na duniya. Barista Abdul Fagede na zama mashawarcin shari'ar jam'iyyar APC can a Kanan, kuma ya ce masu kayan daɗi na ƙara fitar da mai ta tsakar gari a cikin tsarin da ba shi da mafita face zalukan shari'a na ƙasar.
Akwai 'yan majalisar tarayya guda uku da duka muka ci a kotun ƙasa ta sauraron ƙararrakin zaɓe. Amma yanzu a kotun ɗaukaka ƙara duka ta an warware wannan hukuncin, an mayar wa jam'iyyar NNPP kujerun 'yan majalisar tarayya har guda uku. Ɓangaren na jam'iyyar APC ba su yi zanga-zanga ba irin wannan da ake yi yanzu.
Ko ban jihar Kano dai, alaga misali, can ma a jihar Kogi dan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar ya ce ba shi da niyyar tafiya kotun bisa zargin komawa alƙalan wata sabuwar jam'iyyar da ke haɗaka da masu tsintsiya cikin harkokinta. Faruk Bibi Faruk dai na sharhi cikin batun na siyasa, kuma ya ce dawa daga riƙe shari'a na zan barazana mai girma ga siyasar tarayyar Najeriya a halin yanzu.
Wannan mataki da jam'iyyar NNPP da Dino Melaye suka ɗauka yana da hatsarin gaske ga demokradiyya, musamman yadda mutane na ƙasa sun fidda rai akan wato hukumar INEC, sun fidda rai akan hukumomin tsaro za su yi musu wato adalci a lokacin zaɓe, sun fidda rai akan su kansu jam'iyyun da ake fitar da 'yan takarar za su iya musu adalci a wurin fito musu da wanda suke so. To wannan yanzu ya dangana ya kai har kotuna da wato alƙalai. To kaga demokradiyyar Najeriya bayan gurguncewa tana nema ta makance kuma ta zama yanzu ba ta da kunnen maji.
Summun bukumun umyun cikin batun na siyasa dai. Tuni hukumar kula da alƙalin tarayyar Najeriya dai ta ce tana shirin ta kaddamar da bincike cikin batun shari'a jihar Kano da nufin ɗauka na mataki a ƙoƙari na wankan tsarki a cikin gidan alƙalan. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To madalla. A daidai lokacin da aka buɗe babban taron ƙasa da ƙasa kan sauyin yanayi wato COP 28 a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, masana sun yi gargaɗin cewa akwai jihohin Najeriya 14 da ke ƙara fuskantar barazana da gusasowar hamada wadda ke neman lashe ƙarin wasu garuruwa da filayen noma. Sai dai masanan na fatan wannan taro zai samar da mafita ga matsalolin ɗumamar yanayi da ke haifar da kwararowar hamada, musamman a ƙasashe masu tasowa. Wakilinmu da ke Maiduguri, Alamin Suleiman Muhammad, na ɗauke da ƙarin bayani.
Kusan kullum hamada na ƙara kashe filayen noma da garuruwa, musamman a jihohin Arewa maso gabashin Najeriya, sanadiyar ayyukan bani Adama da ke lalata muhalli. Akwai garuruwa da yawa da yanzu haka hamada ta lamushe, wanda ala tilas mutanen yankunan suka tashi domin komawa wasu wurare don ci gaba da rayuwa. Ismail Bima Mai Gombawa shine shugaban ƙungiyar da ke yaƙi da gurɓatar muhalli wanda ake kira Jewel Environmental Initiative. Ya mun bayani kan yankunan da suka fi fuskantar wannan barazana.
Jihohi huɗu da suka fi fuskantar wannan barazana su ne jihohin da suka kama da jihar Jigawa, Bauchi, Borno da Yobe. Jihohin nan kuma Yobe ta fi fuskanta don saboda yanzu haka yawan irin iska na kwararon hamada din wanda yake zuwa da ƙasa yashi ya fara binne gonakai, ya fara binne gidaje, yakan tilasta yanzu ƙauyuka suna ƙaura, musamman in ka je ƙaramar hukuma na Yusufari na jihar Yobe wanda suna fama da wannan abun.
Masana sun bayyana damuwa kan wannan yanayi da ake ciki, kuma gashi mutane sun kasa bin shawarwarin da ake bi na yadda za a alkinta muhalli wanda zai iya magance zaizayar ƙasa da gusasowar hamada. Malam Tijjani Usman Bello wani masani ne akan harkokin muhalli a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya.
To kwararowar hamada babu ko shakka abin tashin hankali ne da yake kawo damuwa a dukkanin muhallanmu. Akwai bukatan dukkan mutane kowane ɓangare ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya tallafa ma magance wannan kwararowar hamada din. Babu ko shakka akwai bukatan ƙasashen da suke wannan taro na muhalli a Dubai su karkato da hankalinsu wajen magance wannan mummunan yanayi na kwararowar hamada.
Hukumomi dai sun ce suna sane da wannan matsala kuma suna ɗaukar matakai.
Da suka kamata domin magance ta. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya shine gwamnan jihar Gombe.
Hamada tana shigo mana da kimanin kilomita 2.5 a kowane shekara. Bacin haka, yanayin da muke tafiya, ko kai yanzu in ka wawaita a karkararku, a yadda da take da bishiyoyi yanzu ba haka yake ba. To waɗannan shine damuwa. In ka ɗora kashi-kashi, dalilai sun fi huɗu ko biyar waɗanda ya sa dole a ba da muhimmanci ga yin wannan aiki na dashen bishiyoyi. Kuma jihar Gombe dai a yanzu burinmu shine mu shuka kowace shekara mu shuka miliyan 1 na itatuwa.
Yanzu haka dai hankulan al'ummomin Najeriya sun karkata kan abin da wannan taro na muhalli na ƙasa da ƙasa zai fito da shi, wanda zai rage matsalolin muhalli da ake fama da su a wannan yanki. Alamin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla, rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Deutsche Welle. Musa Tijjani Ahmad ne ke cewa a dakace mu. A jamhuriyar Nijar, rundunar sojan ƙasar ta ɗauki matakin korar wasu manyan sojoji da suka haɗar da janar-janar guda biyu waɗanda suka gudu tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Sai dai a daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke ganin dacewar matakin, wasu na ganin akasin hakan, musamman ta la'akari da buƙatar da ake da ita ta tunkarar barazanar tsaro ta cikin gida a ƙasar ta Nijar ɗin. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban wannan rahoto.
A cikin wasu takardun doka ne guda huɗu da shugaban hafsan sojan ƙasar Nijar Brigadier Janar Musa Sallau Barmo ya sanya wa hannu, rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta fan ta sanar da wannan mataki na korar manyan sojojin guda huɗu daga aiki, wato Janar Muhammadu Abutarka, Janar Ibrahim Wali Karingama, Kanal Suleiman Haruna Gazobi da kuma Kanal Mamman Kadela Sedina, waɗanda su dukansu suka gudu bayan juyin mulkin da ya gabata. Rundunar ta fanta ce kuma matakin ya soma aiki ne tun daga ranar 2 ga watan Satumban da ya gabata. Kuma Dokta Bintu Jallo, tsohon jami'in soja kana mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce babu mamaki a cikin wannan mataki wanda dama dokokin aikin sojan Nijar suka tanade shi.
Waɗannan soje an ka diba manya-manyan askarawa ne, kuma a ce yanzu wata 4 ba su bisa aikinsu sun kai gudu daga kasa sun ka tai kasan waje ba da takardar futu ba, ba takardar abin nan sun ka tai yanzu. In ka yi gudu lokacin yaki, reglement militaire yake ya kamata na fari a hidda ka soje, na biyu in an same ka a kama ka, in an kama ka sai a gurfanar ka gaban kotun soje.
Sai dai kuma wasu ƙungiyoyin fafutuka na ƙasar Nijar sun bayyana cewa akwai buƙatar mahukuntan sojan ƙasar Nijar su sa ido kan waɗannan korarrun sojoji a duk inda suke. Malam Muhammadu Sumaila na ƙungiyar Debu Nijar na daga cikin masu irin wannan tunani.
Wannan hukunci da gwamnatin Nijar ta ɗauka ya yi daidai. Kamar yadda ka sani, waɗannan sojojin tun lokacin da aka shiga wannan juyin mulki wasu suna can tare da masu nema a kama Nijar hari. Abu guda ne muke ja hankalin gwamnati: tunda aka ɗauki wagga decision king, ya kamata gwamnatin Nijar ta sa hankali ta kula duk abun da yake wakana a wajen ɓangarorin iyakoki namu na ƙasar Nijar.
To amma Malam Intinikar Alasan, wani matashin ɗan siyasa kana ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, na ganin akwai buƙatar gyara a cikin wannan mataki da rundunar sojan Nijar ɗin ta ɗauka ta la'akari da halin yaƙi da ƙasar ke ciki.
Wanga mataki da aka ɗauka wallahi bai dace ba, saboda kowa ya san ƙasanmu yau tashin hankali wanda muke ciki, harkar bandi, harkar terrorist, ko ɗan ƙaramin soji ne kakkora yana iya zaman ma ƙasa illa, balle da general har guda biyu gaba ɗaya. Tun da kaga waɗanga sojawa, abin da yasa suka gudu saboda sun ga ana ta kama makusantan shugaba Bazoum. Kenan su da suka ruga, ai ya kamata shi General Tchiani sai ya kire su ya ce, to general wane da wane, da ku da mutanenku, ina so ku taho mu yi ma ƙasan nan aiki, in dai da gaske ne ƙasan nan ne aka taho a yi ma aiki.
Ko a watan Mayun shekara ta 2022 dai gwamnatin wancan lokaci ta shugaba Muhammad Bazoum ta kori waɗansu janarori guda uku da kanal-kanal guda uku daga aiki, bayan da kotu ta same su da laifi na kitsa wani yunkurin juyin mulki da ya ci tura a jajibirin rantsar da sabon zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum.
Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a Gini, haɗakar gamayyar kafafen sadarwa masu zaman kansu ciki har da abokan hulɗar DW ta ɗauki mataki na ƙin yin biyayya ga duk wani umarni na gwamnatin mulkin sojan ƙasar, wacce suke zargi da yi musu bita da ƙulli. Wannan takun saƙa ya biyo bayan matakin da gwamnatin ta ɗauka a baya-bayan nan na katse turakun wasu kafafen sadarwa da kuma toshe shafukan sada zumunta na intanet, lamarin da ake kallo a matsayin tauye 'yancin 'yan jarida da faɗin albarkacin wato baki. Muhammad Tijjani Hassan na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan ƙiƙiƙaƙa tsakanin hukumomin Gini da haɗakar kafafen sadarwa masu zaman kansu ta samo asali ne tun a ranar 24 ga wannan wata na Nuwamba, bayan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ƙarƙashin Kanal Mamadi Doumbouya ta ɗauki mataki na katse eriyar waɗansu gidajen rediyo da talabijin ko kuma ƙaƙaba takunkumi ga waɗansu shirye-shirye tare kuma da toshe shafukan sada zumunta na intanet. Wannan lamari dai ya haifar da damuwa ga kafafen sadarwa da masu kallo da sauraron su, tare kuma da dasa ayar tambaya kan makomar 'yancin 'yan jarida da kuma 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙasar da ke yammacin Afirka tun bayan hamɓarar da gwamnatin farar hula. Emmanuel Milimono, ɗan jarida a gidan rediyon Fim FM da ke birnin Conakry, ya nuna rashin jin daɗinsa kan wannan takunkumi da ya siffanta da bita da ƙulli don rufe bakin 'yan jarida.
L'impact, il est énorme aujourd'hui et on ressent
Ya ce idan kuka duba lamarin ta fuskar 'yancin 'yan jarida da kuma 'yancin faɗin albarkacin baki, san bai dace ba a ce an ƙaƙaba wa kafafen sadarwa takunkumi don kawai kada su sanar da al'umma abubuwan da ke faruwa a zahiri. Kuma tuni wannan mataki ya fusata masu sauraronmu, saboda a yanzu ba su da hanyar samun sahihan labarai kan abin da ke faruwa a cikin ƙasar nan.
Accéder à l'information.
Shi kuwa Alpha Diallo, shugaban ƙungiyar masu fafutuka a shafukan sada zumunta na intanet a Gine, tuni yayi da irin rawar da waɗannan kafafe da aka toshe da suka haɗar da Facebook da Instagram da kuma X ke takawa a cikin ƙasar da aƙalla rabin al'ummar ta ke dogaro da su wajen gudanar da kasuwanci da samun labarai da kuma sadar da zumunci da 'yan uwa da abokanansu. Alpha Diallo ya ci gaba yana mai cewa.
On a des jeunes start-up dont l'activité dépend principalement.
Ya ce waɗannan kafafe na taka rawa wajen tafiyar tattalin arzikin ƙasa, kuma da akwai matasa da dama da suka dogara da su wajen gudanar da kasuwanci domin samun halaliya. Sai dai amma kash, yau gashi an wayi gari an toshe masu wannan hanya, sannan kuma babu wasu hanyoyi da ka iya zama madadinta.
Empêche d'avoir accès à ces plateformes-là.
Tuni dai haɗakar 'yan jarida masu zaman kansu ta Gine ta ɗaura zane domin ƙalubalantar wannan mataki da ta kira da yunƙurin rufe bakin 'yan jarida. Kuma a cewar Abukar Kamara, shugaban haɗakar ta Urlegi, babu gudu babu ja da baya kan wannan kafar wando guda da suka saka da gwamnatin ta Kanal Mamadi Doumbouya.
Rien ne semble arrêter cette volonté de l'autorité de régulation des postes.
Ya ce mun lura da cewa hukumar da ke sa ido kan harkokin sadarwa ta ƙasa ta dage akan cewa sai ta rufe bakin 'yan jarida. Don haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙwato 'yancinmu da kundin tsarin mulki ya shata. Mun ɗaura wando da kyau domin ƙalubalantar wannan mataki. Sannan kuma shirye-shiryen da aka saka wa takunkumi za mu sadaukar da yini guda muna watsa su ba tare da katsewa ba a faɗin ƙasa baki ɗaya.
À travers des synchronisations sur l'ensemble du territoire avec les radios.
A ɗaya gefe kuma, masana harkokin shari'a a Gine su ma sun siffanta wannan mataki da wani sabon salo na mulkin kama karya da gwamnatin mulkin soja ke yunkurin ɗora ƙasar a kai, suna masu kira da a gaggauta duba lamarin.
To madalla, kai da ɗan mutan Damagaram Muhammad Tijjani Hassan. Kazalika ƙarshen rahotannin namu na yau kenan. Nan gaba kaɗan za ku je mu da shirin Taɓa Ka Lashe da sauran shirye-shiryen da za mu gabatar muku. A dakace mu.